Allah ce karka bari wannan ɗan da na sanin ba zai magance maka matsalarka. Inda Allah ya shiryar da ni, ka san haka suke cewa, ai kowa da ƙaddararsa. Kuma ka san akan addini ne ake wannan ƙaddara. In mutum zai saba ma Allah ne zai ce wa kowa da ƙaddararsa. A da Allah ya yi ka talaka, me yasa baka rungumi ƙaddaran ba kullum kana kasuwa? Sabon Allah ne zaka dogara ka ce kowa da ƙaddararsa? Kun gane ko ba gane ba? Akwai wanda ya zauna? Ina kowa yana kasuwa, mai noma na noma, da wadda yake samu da wadda biya bai samu, akwai wadda ya zauna? To da ka zauna ka ce kai haka kaddarar ka take talauci mana. Ina tashi kai, to don me zaka sake wa sabon Allah jiki ka ce wai kowa da kaddararsa? Me yasa baka yadda da kaddaran talauci ba? Kaman baku gane ba. To duk wannan shegantakan dama da ka samu ma addini ake yi wa. Ai dan wuta dama dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna. To me yasa talaka baka yadda talaka talaka ba ne? Har yanzu kana faɗi tashi, wani gun ma kai durmuƙel, wani gun ma kai ha'inci, duk kana so ka tara. Me yasa kai baka yadda Allah ya kaddara ka kai talaka ba ne? Jama'a mun fahimta? To ya zaka zo ka sake jiki ma sabon Allah ka ce wai kowa da kaddararsa? Kaddaran kan kai haka Allah ya kaddara ma kai dan iska ne? Kuma sai ka sake jiki? Annabi ya ce i'malu fa kullun muyassarun lima kulikala. Annabi ya ce ku tashi ku yi aikin arziki, kowa an yassare mai abin da aka halicce shi don shi. Yunƙurinka, yunƙurinka, yunƙurinka shi zai nuna da gaske kake neman shari'a. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda yana kwance akan gadonsa, matarsa za ta zo ta ce Alhaji Allah ya ba da sa'a. Amma idan ka yi wanka ka fito za ka tafi kasuwa, sai ta ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya kawo kasuwa. Ba haka ake yi ba? Haka ne.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Wallazina hatadaw, Allah ya ce wadda suka yi yunkurin bin shari'a da shiriwa, zadakum hudan, Allah na ƙara musu shari'a, wa atahum taqwahum, sai ba su tsoron Allah. Sai ba su tsoron Allah. Ka yunkura ka tashi ka nemi shari'a. Yadda kake tashi kana neman abinci. Yadda kake tashi kana neman abinci. Jama'a mun fahimta? Kuma idan kowa da kaddaransa, yanzu kai ka yarda cewa kai kaddaranka kai dan wuta ne? Eh? Kar ka sake jiki. Kar ka sake jiki. Yadda rayuwar duniya baka sake jiki ba, kar ka yadda ka sake jiki ma lahira. Kar ka yadda ka sake jiki ma lahira. Yadda aka ɗora maka neman duniyarka, abincinka, abin shanka, suturanka, tsare mutuncinka, tsare mutuncin iyalanka, ciyar da iyalanka, to a duniyan kuma aka ɗora maka neman aljannanka. Kar ka riƙe wani sashi ka sake wani sashi. Ka san haka suke. Idan mutum yana so ya ƙi gaskiya sai ce ai tsoron Allah a nan yake. Eh. In ka ji mutum ya faɗi haka, wato ai tun da ba a gani yanzu wa ya nuna kafin shi tsoron Allah ko yana tsoron Allah ko bai tsoron Allah? Jama'a mun fahimta ko? Ce to ai tsoron Allah ai a nan yake. Kaga kenan ai ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka ko kaga mutum da wiwinsa ai kai ai baka san mai tsoron Allah ne ko mara tsoron Allah ba. Haka hadisin yake nufi? Ai hadisin annabi ya fito da maganan fili. Ka san musulunci haka yake a haske. In kaga mutum a duhu ya tsaya ta inda duhu yake ne. In ya shigo cikin musulunci a haske yake. Annabi ya ce ala inna fil jasadi mudga. Annabi ya ce ku saurara ku ji, a jikin mutum akwai wata tsoka, idza salahat salahal jasadu kulluhu, idan ta gyaru duk jiki sai ya gyaru, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu, idan ta ɓaci duka jiki sai ya ɓaci. Ala, annabi ya ce ku saurara ku ji, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Kun fahimci wannan hadisin? Yanzu a wannan hadisin abin da annabi ke gaya mana, ita zuciya in ta ɓaci duka gangan jiki sai ya ɓaci, idan ta gyaru duka gangan jiki zai gyaru. To idan ka ga mutum ɗan iska ne, ya nuna ita a gyara take? Jama'a mun gane?
Tana gyaran ne, tana gyaran ne zaka je ka shiga ɗaki da 'yar wani? Tana gyaran ne zaka faki wani ka ɗauke mishi mashin? Tana gyaran ne zaka saci dukiyar jama'a? Annabi ya ce to akwai wata tsoka a jikin mutum, in ta gyaru duka jiki ya gyaru, in ta ɓaci duka jiki ya ɓaci. Wace tsoka ce? Annabi ya ce zuciya. Saboda haka in a gyaran take, aikinka, gaɓoɓinka da su gyaru, in ji annabi. In a ɓace take, gaɓoɓin da su ɓaci. Jama'a mun ji? Eh, tsoron Allah a nan yake. Amma in ta gyaru, da hannu da komai zai gyaru. Haka annabi ya ce. Eh. Eh. Allah ya samu dace. Kar ka dinga jin zafi in an faɗi gaskiya. Kar ka dinga jin zafi in an ma gyara. Gyaran daga wajen Ubangijinka yake. Ba mai wa'azi ne ya ma gyaran ba, Allah ne ya ce baka kan daidai ga daidai. Manzonka ne ya ce baka kan daidai ga daidai. Idan kana abun da ba kyau, wahayi ne daga Allah ya ce abin ba kyau. Kar ka ji zafi in an gyara ma, gyaran daga Allah ne. Allah ya ce, au taqula, ko kuma ranta dinga cewa, law anna Allah hadani, inda Allah ya shiryas da ni, lakuntu minal muttaqin, da na kasance daga cikin masu tsoron Allah. Au taqula, ko kuma ranta ce, hina taral azaba, hina taral azaba, lokacin da ta ga azaba, law anna li karratan, inda ina da damar komawa duniya na gyara, fa akuna minal musinin, da na zam daga cikin masu kyautatawa. Kaga dai wannan duk dan da na sanin zai sa Allah ya saurari mutum? Allah ya ce to karfa ka bari lokaci ya ƙure ka zo kana waɗannan faɗe-faɗen a ranar alƙiyama, don Allah ba zai saurari bawa ba. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce da kai mai karatu ko sauraron zaka ga lokacin da mujrimai masu laifi kafirai suka kifar da kai a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah mun ji, Allah mun gani, Allah mun ji. Ma'ana Allah mun ji, Allah mun gani. Duk abin da ake gaya mana Allah yau mun gani kuma mun ji. Farji ina na amal salihan, Allah ka sake ba mu dama ka mai da mu duniya, inna muqinun, mun yi yaƙini Allah za mu gyara. Za a dawo da su duniya? To duk tokaciyar da Allah ke karfa ka bari ka ɓata lokaci har wannan lo damar ta wuce, ka zo kana wannan faɗe-faɗen a dawo da kai, da ka zan mai tsoron Allah, da ka yi kaza, da ka yi kaza. Allah ya ce a'a, ka gyara. Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah, wa aslimu lahu, ku sallama wa Allah. Allah ya ce kafin a cin muku kar ku zo kuna ta nadama, kuna ɗan da na sani. Jama'a mun ji? To.